أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai sai da a dafaffen nama. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 308, babun lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa sai mai sai da dafaffen nama ganinsa a cikin mafarki yana nuna cewa akwai natsuwa daga tsoro da kuma tsaruwa daga dukkan wani abu da zai cutar da mutum. Ko kuma suka ce a mafarkin wanda yake sai da nama ƙila mai yiwuwa samun nasara ne a bisa makircin maƙiya. Shi dai mai sai da dafaffen nama a cikin mafarki ganinsa a mai yiwuwa ƙila wata tafiya ce za ta kama mutum, saboda yawancin an ci nama ana samun ƙarfi. Idan mutum yana jin ƙarfin jikinsa ko zai iya ɗaukar wasu tafiya ko wasu ayyuka wanda za su iya bashi watan gusawa daga inda yake. Jama'a, muna yi maku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.